Ganin kake mujejen zaki, Anas ka shirya kayan yaƙi. Ko doka tambayan alfarma, kai ku zo mu ɗaura sulken yaƙi. Ɗan amana sarkin aiki, akan ka babu mai mana birki.
Yawa Malam Lauje, ga gona ka gani, gida ko na gwada ma shi na can ƙetare, in an ka haɗa ga baki ɗaya ka haɗa man jimillar kuɗin ka miƙo min. Kai har motoci na da runhar kasuwa in kana buƙata sayan ma zai. Tunda na ji an ce gwamnatin tarayya ta ba ƙananan hukumomi 'yancin su. Don haka dole in sai da kadarori na yanzu ba hannun jari a ba da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Don ko ba komi na san cikin wata 2 na mai da dukiya ta da na salwanta. Ko ba komi na san babu wanda ya kai ni cancanta gaba ɗaya jam'iyyar PDP.
Lalle ko da a kai shi gidan mahaukata in ba kai ba. Ayin ana magana cancanta da ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, da an faɗi Anas ɗan amana a ya fatiha a shaha. Domin nagartacce ne, amintacce ne, kamilantacce, sahihantacce kuma cancantacce. Wanda ya san mutuncin al'umma, ya san muhimmancin al'umma, wanda ake mataken mai kama da zuwa shi aka aika.
Lallai Malam Lauje ka kawo shawara da ta dawo min da hankali na, dan babu ko shakka in ne gangancin sayar da dukiyoyi na na zuba cikin siyasa, asusun duci ne zan zuba yaro zuba ka koma kuka. In dai ga ɗan amana babu wanda zai tasiri a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Da wannan ne muke kira ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da mu hito mu mara masa baya domin ganin cewa ya ƙaddamar da burukansa na alkhairi ga ɗaukacin al'ummar wannan yanki. Don kuwa mata za ku more ma roman dagwadagon demokuraɗiyya. Domin ko yana da cikakken tsari na tallafawa mata da jari da sana'o'i domin su yi dogaro da kansu. Kiwon lafiya da kula da mata masu juna biyu a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau a kyauta. Yana da cikakken tsari domin ganin cewa an tallafa tare da koyawa matasa sana'o'i a hannu domin su yi dogaro da kansu. A ɓangaren ilimi kuma, kasancewar sa mai ilimi da ya san darajar ilimi, ya ɗauki tsari na musamman idan kuka zaɓe shi a wannan mataki. Dan kuwa ilimi sai ya zama ruwan dare game duniya a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Haka zalika manoman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, albishir a gare ku, idan ɗan amana Gusau Allah ya bashi wannan matsayi, za ku amfana da taki da sauran abubuwa na gudanar da sana'ar noma. Ga ayyuka iri-iri na alkhairi da suke cikin tsarin ajandojin Honorable Anas Ɗan Amana, miliyan batawa saboda tsaba alkhairi. Gaba dai, gaba dai Honorable Anas Ɗan Amana. Gwarzo na mai daraja gwamna. A bakka sai ta Allah ta yi. Wannan saƙo ne daga Zamfara Comedian Artist Forum ƙarƙashin jagorancin Honorable Ahmad M. Jalu, Malam Jalu.
Ganin kake mujejen zaki, Anas ka shirya kayan yaƙi. Ko doka tambayan alfarma, kai ku zo mu ɗaura sulken yaƙi. Ɗan amana sarkin aiki, akan ka babu mai mana birki.